Bismillahir Rahmanir Rahim. Komai nufin Allah ne kashi na 23. To washe gari haka na tashi da aikin gida don so nake na gyara saman benen sosai. Don ƙasa kawai momi ta saka aka gyara. Ina ta aiki na, shi ko yana can yana bacci abinsa. Wuraren ƙarfe 9 sannan na gama, na sauka ƙasa na ɗora girkin breakfast. Ban gama ba sai wurin 11 a sannan na fito na da sama na same shi zaune a falo, da alama a lokacin ya tashi a barci. Ƙarasawa ne na zauna saman cinyarsa ina gaida shi, amsa yana shafa min fuska ya ce, "Yaushe kika tashi ban sani ba har kika yi wannan aikin har da canja kujeru waje?" Murmushi ne na ce, "Tunda muka yi sallah da ka kwanta ni ban koma ba na fara aiki." Murmushi ya ce, "Allah ya miki albarka, Allah ya saka ki a aljanna, ya faranta miki kamar yadda kika faranta min my baby." Murmushi ne ina faɗin, "Amin da tashi mu je mu yi wanka sai mu yi breakfast ɗin ko?" Ciki ya dafe ya ce, "Ni dai yunwa nake ji Allah kuwa." Dafa cikin nima na ina tashi tsaye na ce, "Sorry, ai yanzu za mu fito, kaga na sha aiki duk zafi nake ji." Tashi muka shiga bedroom. Washe gari mun je mun kai wa momi tsaraba da mama, sai dare sannan muka dawo gida. Alhamdulillah muna yin rayuwa cikin farin ciki da nishaɗi, don tunda muka dawo ina samun kulawa sosai ba kaɗan ba a wajensa. Sai dai abin da na kasa ganewa, wannan namba da aka rubuta WTB inda aka kira sa da ita, to fa zai bar inda nake zaune ne zai ɗaga, abin na bani mamaki. Amma ina ta ƙoƙarin yadda zan yi na fidda haka a cikin zuciyata, tunda ba wani abu yake yi min ba wanda bai min ba. Yau ne zan je gida, don haka da tashi tun asubahi na gama duk abin da zan yi. Na san zan yi duk abin da sanin zan yi, na zo na tashe shi ya ki tashi. Wai ya gaji, haka yasa na tafi ne wanka na shirya na gama haɗa tsarabar da zan kai musu. Na sami gefe guda na zauna ina jiran tashin sa. Sai lokacin na kalli agogo ƙarfe 7:30, haka yasa na ƙara matsawa ina taɓawa masa ƙafa tare da yi masa tafiyan tsutsa a ƙafan shi. Motsa ƙafa ya fara yana faɗin, "Allah zan ci an fasa tafiyar nan idan baki bar na yi bacci ba. Tunda asuba kike so ki je gidan mutane haka?" Murya ta kamar mai shirin kuka na ce, "Dole ka tashi ka shirya, ƙarfe 8 ta kusa fa." Murmushi ya ce, "To na ji, sai 9 zan tashi." Hawaye na fara yi ina haɗa shi da Allah. Haka yi ta baccin sa, mu ne ba mu fita ba sai wajen ƙarfe 10:30 sannan muka tafi. Ji nake kamar ne tsuntsuwa na ƙarasa gida. Murna nake ta ina murmushi, ban san kallo na yake yi ba sai da na juya wajen sa zan yi masa magana. Na ga yana kallo na yana murmushi, na ce, "Yaya, ƙarfe nawa zaka dawo idan ka kai ni?" Kallo na yana murmushi ya ce, "Ƙarfe 3 zuwa da rabi zan zo mu tafi. Kin gani ma a time ɗin na dawo daga hospital ko?" Bata fuska na ce, "Don Allah ka bari sai dare, ka fa yaushe rabon da na hira da Amina sosai." Na ƙarasa magana kamar zan yi kuka. Bai ce komai ba sai kansa da ya girgiza kawai, alamar bai yadda ba kenan. Muna tafi muna fira har muka ƙarasa, sai a lokacin ya dawo da zancen ɗauka ta ce, "Ƙarfe 4:30 zan zo insha Allah, sannan zan shiga mu gaisa da Amima." To Allah ya kawo ka lafiya zuwa gidan momin Dija kuma fa sai yaushe za mu je? Sai na zo an jima sai mu je tare ko? Okay, Allah ya kawo ka lafiya. Salama muka yi fita tare da fiddo min tsaraban su na shiga gida, shi kuma sai da ya shiga na shiga sannan ya juya ya tafi office. Da gudu gudu na shiga dan ba zan iya gudu sosai ba. Kayan hannuna sun hana ni aiko ina shiga da murna na ci karo da Ammi tana wanke wanke, dan ta na kanta tare da ajiye kayan na faɗa jikinta ina murna. Daga tana faɗin, "O ni Fatima, yaushe Dina za ta girma ne haka? Kina so niki faɗin da ni ne haka?" Dariya ne ina faɗin, "Allah Ammi na yi koyar ku. Ina abba na, ko ya fita?" Yana ɗaki bai fita ba, baya jin daɗin jikinsa kwana biyun nan wallahi. Cike da fuskar tausayi na ce, "Allah sarki abba, Allah ya ƙara sauƙi ya sa kafara ne. Amin, je ki ga kayan ɗaki sai ki duba shi ki gani, Allah ya sa bai bacci ba. Tunda yanzu ya sha magani." Kayan ma ɗauka har da bag, kayan na ɗauka har da handbag ɗina na kai ɗakin, na fito da mayafi na akai na shiga ɗakin abba. Yana kwance ina yin sallama ya amsa tare da tashi zaune yana faɗin, "Ga mutanen Turai a gidanmu." Murmushi ne na ƙarasa kusa da gada na zauna daga ƙasa ina gaida shi, sannan na duba shi da jiki. Na ɗan daɗe a ɗakin abba don har amma ta gama wanke wanken ta koma kicin, ina ɗakin abba muna hira. Mun yi hira sosai sai da na ga ya kwanta kamar zai yi bacci, sannan na tashi na fito daga ɗakin. Ganin Amina a kicin ya saka ni na shiga ciki ina faɗin, "Me yake dafa mana ne Ammi?" "Taliya ce da miya, so nake na gama aiki na na kwanta na huta wallahi. Sai kuma ga kikin zo." Murmushi ne na ce, "Ai dama cewa ni ba zan faɗa miki ba, kawai sai dai ki ganni kamar daga sama. Ki je ki huta Ammi, bara na ƙarasa kawai." "A'a, bar shi, na kusa gamawa. Yanzu tashewa kawai zan yi, kuma dama na yi miya tun jiya da yamma." A nan kicin da zauna muna fira har Ammi ta gama muka wuce ɗaki, nan na gaida ta muka zauna muna hira. Ina ba ta labarin ƙasar da muka je. Ta buɗe tsarabar duk na nuna mata na kowa, nan take tambaya ta ina na Gwaggo Jummala. Ta ce nan nake tambaya ta na Gwaggo Jummala, ta ce sun je biki garin su, yau kwana 2 da tafiyar su. Haka muka yi ne muna fira, garin yamma ta ya saka tashi ne shirin tafiya gida. Tunda ya ce min 4:30 za mu tafi. Har shida saura bai zo ba, bai kuma kira ni ba, haka ya saka na ɗauki wayata na kira shi da ji ko lafiya, har ta katse bai ɗaga ba, haka ya saka na ƙara kiransa. Bata jima tana ringin ba sai gashi an ɗaga da sallama tare kuma da faɗin, Diye, lafiya na ji ka shiru har shida ta kusa? Tsaki na ji a cikin bazata, na ji muryar mace ma na faɗin, "Wace ce ke da zaki kira min miji muna tare haka?" Cikin mamaki na buɗe baki na ce, "Ani ya kamata na tambaye ki wace ce, ba ke zaki tambaye ni ba. Wace ce ke kuma ina mai wayan yake?" Dariya ta ce, "Suna na Jawahir, ni ce amaryar da Din zai aura insha Allah nan ba da daɗewa ba." Tashi hankali wanda ba a saka masa rana. Cikin firgici da tsoro tare da tunanin me ya kai Din gidan su Jawahir, ko kuma ita me ya kawo ta wajensa. Na katse wayan tare da zama a bakin gado na shiga tunanin wannan lamari da yake shirin faruwa. Shigowar Amina ya saka ni sakin fuskata don kar ta gane, muka ci gaba da hirar mu. Wannan kenan. To a ɓangaren Din ko, bayan ya tashi daga office ya fito da niyyar tahowa ɗaukar Dina, sai ga kiran Jawahir akan ya zo ya duba jikin daɗinta. Ya tashi sosai ba kaɗan ba, don jiya da daddare ko baccin kirki ba su ba, haka yasa ya nufi gida cikin sauri. Yana zuwa ya kira ta, ta fito ta same shi a harabar gida, nan suka fara hirarsu ta soyayya. Tana ta zabga masa shagwabar wai ita yau ta kasa cin abinci saboda jikin daɗi da ya tashi. Shi ko sai biye mata yake har da cewa zai fita da ita su je wani restaurant ta ci abinci. Sun shiga falon daɗi dan ya zauna, ita kuma ta shiga bedroom don sanarwa momi zuwan nasa. Bayan ta fito ne sai masa iso ya shiga ɗakin da ya duba jikin daɗin. Karɓa wayarsa da ke hannunsa ta fito da ita falon ta zauna tana chat a wayanta. Lokacin da Dina ta kira wayar bata niyyar ɗagawa ba da har ta katse, sai kuma ga wani kiran ya ƙara shigo, haka ya saka ta tunanin ɗagawa don dama ta gane mai kiran. Ganin sunan da aka rubuta da manyan baki "My wife" shine yake yawo akan screen ɗin wayar. Bayan ta ɗaga sun yi magana, ta ajiye wayan tana murna, ta san ko banza dai a yanzu ta san da alakar ta tare da mijinta. Tana zaune ya fita, zama ya ce, "Na duba daɗi, yanzu idan muka fita zan siya magani da baki sai ki tawo masa da shi ko?" Farita da idanu sannan ta ce masa, "Ok, tashi mu je, ai a shirye nake." Karanta ya ga dogon wando ne a jikinta, sai yan riga ta gama kama jikinta, sai wani ɗan mayafi da ta yafa shi a saman kai wanda ko bayan ta bai rufe ba iyakacin sauyi, haka yasa ya ce, "A'a, je ki ɗora riga a saman wannan kaya, gaskiya bana son irin wannan shiga kina fita da ita. In dai ba ni zaki yi kwalliya da su ba." Murmushi ta ce, "An gama ranka ya daɗe, yadda ka ce haka za a yi." Tare suka fito babban falo, ta shige ɗakin da shi kuma ya fito wajen motar shi ya jira ta a nan. Mota ya shiga ya zauna don jiran ta, sai lokacin ya tuna da wayarsa da ke hannunta. Ƙarasowa da ta ne ya saka shi kallon ta. Ta shigo sake da abaya ta zauna tana ta iya tana yanga, ya kalle ta ya ce, "Wow, kin yi kyau fa sosai ba kaɗan ba." Murmushi ta ce, "Na gode baby na, amma fa da kyawu na ban kai ka ba wallahi, don kai ɗin na daban ne," ta faɗa tana zabga masa fari. Murmushi ya hina ta da motar sai da ya fita daga harabar gidan ya ce, "Ina wayata?" Miƙa masa tana tunanin Allah ya sa kar ya ga kiran da aka rasa, don ta so ta goge kiran, sai kuma ta ga wayan akwai security, haka yasa ta kasa gogewa. Duba waya ya ganin kira ya saka shi bin wayan da kallo, don shi ya ma manta da maganar wata Dina da ke gida tana jiran sa. Shi da ya ce da ita 4:30 zai zo, amma yanzu har 6:15, inna lillahi. Abin da yake ta maimaitawa a ransa kenan, ya ma kasa magana kuma ya kasa kiranta. Jawahir na ta yi masa labari ya shiru, hankalinsa yana can har sai da ta taɓo shi sannan ya dawo yana kallon ta, kuma ya manta da maganar Dina. Sun je mata oda ɗin abinci sai ce shi dai baya ci, sannan suka je ya siya wa daɗi magani da ita gida. Yana ajiye ta ya tsaya sallah a masallacin layin, sannan ya ɗauki hanya. Kana ya ɗauki wayarsa yana kiran Dina. Har ta katse bata ɗaga ba, ya ƙara kira bata ɗaga ba. Haka nan ba ƙaramin tada masa hankali ba, dai ya san halin gwanar tashi, za ta ce ta kira satin ɗazun sai yanzu zai kirawo ta. Ya mata kira ya kai biyar bata ɗaga ba, haka yasa ya haƙura ya ɗauki hanyar gida. Lokacin da ya je har an yi isha'i, don haka ya tsaya a masallaci sallah ya ƙarasa gida. Da Abba suka haɗu ya dawo daga masallaci, haka yasa suka shiga a tare har ɗakin Abba. Bayan sun gaisa ne yake tambayar Abba ko lafiya ya gan shi kamar baya jin daɗi. Na Abba ya faɗa masa kwana biyu bai ma fita ba, ba shi da lafiya. Sannan yau Abba da jiki sannan ya duba shi yana yi mai complain ɗin idan ya ji jikinsa babu daɗi ya ringa faɗa masa ko kuma ya je asibitin tunda an buɗe masa fayil ɗinsa a can. Bayan ya gama ne ya duba mugun magungunan da yake amfani da su don ya ware masa waɗanda zai ci gaba da amfani da su da kuma waɗanda zai daina amfani da su, sannan ya ce gobe zai zo ya kawo masa wasu. Godiya Abba ya masa sosai sannan ya kira Ammi ta zo suka gaisa, ya masa sannu da zuwa tare da godiyar tsaraba. Fita ta dawo ta ɗaki ta same ni kwance ta ce, "Ki tashi gashin ya zo za ku tafi." Tashi ne zaune jikina duk a sanye. Haka nake jina na daura ɗan kwali na na yafa mayafin. Sai da ya fito sannan Abba ya min magana, na fita na same shi a tsaye. Ina fitowa ya kafe ni da idanu, yi ne kamar ban san da zaman sa a wajen ba. Ne wajen mai zaman banza shine ya buɗe min na shiga na zauna, ina ta cin magani na ƙi sakin fuskata. Kallo na ya ce, "Zuwa gidan mommy fa?" "Na je tun ɗazun." "Ya muka da ke ɗazu? Na ga baka da lokaci ne sai sanya na je kawai." "Ni na faɗa miki bani da lokacin?" Tambayar ki ne fa. Ko yanzu ai baka yi niyyar zuwa ba tunda gashi nan har ka juyo da motar. Shiru ya ɗauki hanya, ni dai ban ko ƙara kallon ɓangaren da yake a zaune ba don.
Don gaskiya ya gama ɓata min rai, ga kuma tunanin yadda aka Jawahir ta samu wayansa har da faɗa mun magana. Shi ko hankalinsa ya tashi sosai, don dama lokacin da ya shiga gidan bayan sun gama gaisa da Abba, lokacin da ya tafi kiran Ammi ya duba wayan ya ga ashe lokacin da ta kira sa sai da Jawahir ta ɗaga. Inda ya gode wa Allah ma ya saita wayar tana yi masa recording ɗin call. Sai dai idan shine ya so sai ya cire haka. Haka ya saka ya shiga ya ji abin da suka tattauna. Ai kuwa hankalinsa ya ƙara tashi don ya san wannan dalili shine abin da ya saka Dina wannan fushin. Muna ƙarasawa gidan na shige bedroom ɗin falon ƙasa don bana buƙatar wata magana. Bina ya da kallo kawai ba tare da ya ce min komai ba. Falon na shiga ne wanka na fito na sami hijab ɗin da ke ɗakin na saka na fito na hau sama. Kayan bacci na ɗauka kawai na fito don a lokacin yana toilet kuma na ji ƙarar ruwa alamar wanka yake. Ƙasa na koma na shiga bedroom na shirya na fesa turaren da na ɗauko, sannan na fita na zo na buɗe leda. Naman da muka shigo da shi plate na ɗauko a kicin guda biyu. Na zuba masa nasa na kai masa falon sama. Tare da drinks da cups na danan falon ƙasa na zauna. Na fara ci ba dan daɗi ba, kawai dai don yunwa da nake ji ne ya saka ni cin saboda kasa cin abinci da na yi a gida. Na gama na kunna TV. Kallon TV ɗin nake kamar mai yin kallo, nan kuwa tunani ne fal a zuciyata. Ba na gane komai da aka yi a ciki. Yana fitowa ya tadda plate ɗin nan ya ƙarasa ya buɗe ya ga abin da ke ciki. Ɗauka ya sako ƙasa, ban san da sakowar shi ba sai ji ne ya ce, "Taho mu ci." Ko kallonsa ban yi ba, na ƙara kau da kaina na ce, "Na ci nawa na ƙoshi." A jikina na ji kallo na yake, amma na dake na cigaba da kallon TV wacce ba na gane abin da suke yi. Kau da kansa daga kallon ya fara cin nama. Zaman ne ya ishe ni, haka yasa na tashi na shige ɗaki na kwanta tare da kwashe tare da kashe kwai. Na jima a kwance ina ta sakawa da kwanciya, abin duniya ya dame ni gani yadda ya nuna min halin ko in kula da yadda na yi masa. Ko ya tambaye ni lafiya, haka yasa ya nuna min abin da na ji gaskiya ne kenan, yana shirin auren Jawahir. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni kuma haka tawa kaddarar take. Wata 3 da aure amma na fara shiga matsala. Tashi ne zaune tare da yin tagumi, hannu biyu na fara kuka. A haka ya shigo ya same ni ina ta kuka, ganin shigowarsa ne saka ni kwanciya na juya ƙofar baya. Kunna kwan ɗakin ya ƙaraso bakin gadon daga bayana ya zauna tare da faɗin, "Dina, tashi mu yi magana." Shiru ne kamar ban ji ba, zuwan bacci nake yi, a zuwan bacci nake, haka yasa ya hawo gadon sosai tare da ɗago ni zaune yana faɗin, "Ai na ganki ba bacci ke ba, tashi mu yi magana. Ban gane wannan haɗe da ke min ba, kin gani shiru ban zo ba, amma ko ki tambaye ni dalili. Kin ta wani haɗe min fuska sai ka ce na miki wani laifi." Kallon shi ne jin abin da ya ce kawai ya saka ni fashewa da kuka. Ganin da nake kuka sosai saka shi ƙara rikicewa yana bani haƙuri, wai ban san abin da ya min ba. Ni da kuka nake na ƙi yin magana, tambayar duniya na yi shiru don dama mai jiran kaɗan ne, balle na samu ya kula ni cikin kuka na ce, "Don Allah ka je ka kwanta ka rabu da ni, na fi son kaɗaici, shi sa na bar maka ɗakin ka." Na ƙarasa da kuka sosai, haka ya saka ya ce, "To me na miki da zaki zo ki zauna a ɗaki kina kuka kamar wata wanda na miki wani laifi? Babu abin da na yi miki ba. Kawai zaki wani zauna ki ta kuka saboda ba kya son gaskiya ko me?" Kuka na fara fashewa da shi ina faɗin, "Shikenan a yi min abu sannan a ce ba zan yi kuka ba, an yi min laifi a nuna ba a san an yi ba. Ba sai ka yi hakan ba ne ba za ka nuna min ba ka damu da ni ba. Ni na sani ba ni da wani." Rufen baki na yi da hannunsa yana faɗi, "Ba na son irin wannan abu, kuma ba na so ki zama ɗaya daga cikin matan da suke budurci ga alkhairi akan abu ɗan ƙalilan. Kar mu haka da ke. Ni wane ne da ba zan yi ba daidai ba? Ki faɗa min abin da na miki, zan baki haƙuri ni kuma. Please my dear, faɗa min me aka yi miki." Hawayen fuska na ƙara gogewa sannan na ce, "Bayan ma ina ta kiran ka a waya kuma baka ɗaga ba, sannan da ka ga miss call ɗina baka biyo ni ba." Murmushi yana ƙara jawo ni jikinsa ban ambaci Jawahir ba. Dama babban abin da yake jin tsoro shine kar ya je da faga ta faɗa mata wata magana. To sai kuma na yi ƙara share hawaye ne ina tunanin ba zan faɗa masa cewa mun yi magana da Jawahir ba, dan bana so na zama mai yawan kai ƙara, kuma na ci alwashin ba zan taɓa rasa da wata magana ba, magana makamanciyar haka ba. Don amma ta sha faɗa min ko kina da kishiya kar ki yadda ki ce zaki dinga kai ƙarar ta wajen miji, domin yawan kai ƙara na zubar da mutunci da kake da shi a gun miji da ƙima har da soyayya da yake yi maka ma. Wannan magana ta Ammi ita na riƙe a raina yasa ban ce masa komi ba. Ƙara rungume ni yana faɗin, "Faɗa min sai kuma na yi me da har ake irin wannan fushi da ni haka?" Ƙara kwaɓe fuska ne na ce, "Kuma shi da ka zo ko ka faɗa min uzurin da ya riƙe ka baka zo ba da wuri?" Ki haƙuri dai, na je gidan Alhaji Sammani ne na duba jikinsa kuma na manta ban kira ki na faɗa miki ba. Please ki haƙuri, na yi laifi, ba zan ƙara ba my love. Yana kama kunnensa. So lokacin da ya tunanin ashe abin da ya faru kenan shine Jawahir ta sami hanyar kiranta har ta yi min rashin mutunci haka. Nan da nan ya dinga bi na da daɗin kalami, cikin 'yan mintuna na saki jikina babu wuya na ba da kai bori ya hau. Wannan kenan. To haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, ban san abin da ke faruwa ba, don haka hankali na a kwance ba ni da wata matsala. A ɓangaren Dija kuwa duk tana cikin damuwa ita da Yaya Salim.
Don yana bata labarin abin da yake faruwa na soyayya Din da Jawahir, wanda yanzu har mata kai yana ƙoƙarin yi wa Abba magana aure. Wannan abin shine abin da ya ɗaga Dija hankali har ya kai ta ga fara ciwon kai mai zafi. Aka yi tare da hankalin Yaya Salim ya shiga mata faɗa yana faɗin, kin sa matsayin da ke a yanzu ba a son yawan damuwa fa, ba a son yawaita tunani, amma shine zaki dinga zama kina tunani. Sanin kanki ba dan kina takura ni ba, idan kika gani a tunani wallahi da ba za ki ji wannan maganar ba yanzu. Kuma sai da kika yi min alƙawarin ba za ki saka damuwa ba a ranki wanda zai shafar miki lafiyanki ba da na baby ba. Haka ya ta faɗa yana ba zai ƙara faɗa mata magana ba. Wani dalili yasa tun daga rana bata ƙara jin abin da yake faruwa ba ma. Wannan kenan. To soyayya da shakuwa ta ƙara ƙulluwa a ɓangaren Din da Jawahir, wanda ta kai da daɗin Jawahir ya nemi ganawa da Din a yau. Bayan mun gama breakfast na kalle shi yana ta shiri, na ce, "Yaya, ina zaka je haka ne? Na ga yau Sunday kuma jiya kai ne ka yi ni a hospital, yau Yaya Salim ne ai." Da yake haka suka yi, haka suke yanzu duk ranar Asabar da Lahadi ne suke yi a can. Kallo na yana murmushi shi, "Zan je wani waje ne amma ba zan daɗe ba sosai insha Allah, don na san yau ranar ki ce ai." Binsa ne da kallo kawai na ce, "Ni ma zan je wajen da zaka, zan raka ka please." Haka kawai na ji ban amince da fitar tashi ba, duk da dama kullum sai ya fita ko da yamma ne idan irin hakan ta zo na ranar da baya zuwa aiki. Girgiza kai yana faɗin, "A'a, gaskiya ba zan je da ke ba, sai dai ki shirya na sauke ki gidan Salim, idan na dawo na biyo mu taho gida." Kallo kawai na bisa da shi ba tare da na ce masa komai ba, na koma saman gado na kwanta. A yadda na sani, in dai ina son abu ya ce a'a na ya fushi, to fa zai dawo ya sako, amma yau sai na ga ya ci gaba da shirinsa. Wajen saka hula sai da ya ɓata lokaci sannan ya zo kan gadon ya min kiss yana faɗin, "Sai na dawo baby na." Ban ce komai ba ya fita sa yana murmushi da kashe min ido, don dama da baya da baya baya yake tafiya. Murmushin ƙarfin hali kawai ne na ce, "A dawo lafiya, Allah ya sa," ya ce tare da fita daga ɗakin. Kai tsaye gidan su Jawahir ya nufa. Bayan sun gama gaisa da ita, ta kawo masa kayan ciye-ciyen da ta yi masa wanda ya sha barbaɗe. Halin nasa dai da ya saba mata yanzu ma don baya iya cin komai dan ya je wajen ta yanzu ma hakan ce ta faru. Girgiza kai kawai yana faɗin, "Ki wa daɗi magana, ga na zo." Murmushi ta duk da ta jawo shi kin cin abubuwan da ta haɗa masa da yayi, ta miƙe tana karairaya ta ce, "Ai da tun ɗazu ya ce min kai yake jira, mu je kawai yana falo." Suna zuwa falon nan suka same shi da momi suna hira. Ganin Din ya saka su murna suna karɓar shi hannu biyu tare da masa sanda hanya. Zaunawa ya kan kujera yana gaida su, suka amsa, sannan daɗi ya fara faɗa. "Dama abin da yasa na kira ka, ina so ne na ji alaƙa ka da yarinyar nan Jawahir." Kuma bai ƙara samu momi ta katse da faɗin, "Wani irin magana ne wannan kuma daɗin Jawahir? Kowa fa ya san soyayya ce mai ƙarfi tsakanin su. Don Allah ka san abin da zaka dinga faɗa. Idan ba za ka iya bayani ba ka bar ni na yi." Abin mamaki bai ji haushi ba sai murmushi da yana faɗin, "To shikenan Hajjaju." Sai kuma ya juyo kan Din da ke ƙare musu kallo cike da mamaki yadda momi ta yi wa daɗi magana, ya ce, "My son, dama yana so ka faɗa baban naka magana ka da Jawahir saboda a san abin tun da haka ga kun fahimci juna ko mama na?" Ya faɗa yana cillawa Jawahir tambaya. Fari da idanu tana faɗin, "Eh daɗi na, don wallahi ina son shi sosai ba kaɗan ba. Ba na son abin da zai raba ni da shi ko na ƙanƙanin lokaci ne. Don haka daɗi, kar a saka lokaci da tsayi please," ta faɗa tana muryar shagwaba tana karyar da kai. Haka dai wannan tattaunawa ta tashi, Din cike da mamaki da kuma tunanin wannan wani irin family ne haka. Shi dai ya amsa wa daɗi maganar da ya zo da ita kuma ya faɗa masa insha Allah zai ji shi nan ba da daɗewa ba. Babu kalar tunanin da Din bai yi ba a cikin 'yan tsukun nan na yadda zai je wa dadinsa da zancen auren Jawahir, balle kuma momi da dama ba wani son yarinyar take ba, don ko zaman da ta yi don dai babu yadda za ta yi ne. Wannan tunani shi ya ja lokaci mai tsayi ba tare da an tsaye da maganar ba kamar yadda daɗin Jawahir ya so a yi din. Don ya so takurawa sai momi ta ce ya rabu da shi, abu a sannu din dai kawai. Wannan kenan. Yau kimanin wata 7 ya shiga na 8 a gidan Din, wanda aka yi daidai da shigar Dija watan haihuwarta. Amma maminsa da Ammi ba su taɓa zuwa ba sai dai mai waya da su. Ina zaune bayan na gama abin da nake yi sai na ji alamar buɗe gate, haka ya saka ni tashi na leƙa ta window. Ganin baƙuwar mota ne ya saka ni dawa na zauna dan ban san kowaye a cikin ta ba. Buga ƙofar falon da aka yi ne ya saka ni tashi na buɗe. Ganin momi ya saka ni faɗaɗa fara'a ta yana faɗin, "Sannu da zuwa momi." Murmushi ta tana faɗin, "Yauwa ɗiya ta, ya gida, ya zaman kaɗaici kuma?" Murmushi ne ina buɗe fridge na ce, "Alhamdulillah momi," na faɗa ina ajiye drinks da cups na zuba mata a ciki ina gaida ta. Amsa ta tana faɗin, "Tashi a ƙasa ki dawo kusa da ni nan ki zauna kin ji." Tashi ne cike da kunya na dawo kusa da ita na zauna ina murmushi. "Daga gidan Mus'ab nake, na ce bar na biyo na ganki, kwana biyu babana bai kawo min ke na ganki ba." Murmushi ne na ce, "Ai ko mami na ji daɗin ziyarar nan, na gode sosai." Tashi na ka mata drinks da cake na ajiye ta da zuba mata lemu na zauna. Kallo na dai sosai sannan ta ce, "Dija, ina son ki faɗa min tsakaninki da Allah, menene yake faruwa tsakaninki da mijinki a gidan nan?" Gabana ne ya faɗi da jin abin da ta ce. Ni na san babu abin da ya haɗa ni da shi sai ma kwanciyar hankali saboda nake fuskanta a cikin gidana.
Don baya son abin da zai ɓata min.